Ta Sadiya Elma Ɗigo mai cin mata, mai zina da mata, Sadiya Haruna 'yan shan jini, 'yan shan jini, 'yan shaye-shaye, Sadiya Haruna 'yan shaye-shaye, 'yan shan jini. Zaki wataƙila zaki sa'anu da uwata. Wataƙila na ce zaki sa'anu da uwata dan ubanki aiki ne ya yi min yawa. Na rantse da izi tattalin Qur'ani aiki ne min. Na rasa yadda zan yi da raina, amma yanzu na ida na koma kan bakin cin gutsun uwar Sadiya Haruna. Sadiya Haruna, ina wannan uwar taki tsohuwa karon ta aiki wanda kika sha nonon matiwa.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa. Subhanallahi, inda rikici ya ɓarke tsakanin wato Hassan Makeup da kuma Sadiya Haruna. Zan kunna muku bidiyon Sadiya Haruna ma a gaba, inda ta ma take mayar masa da martani. Hakan ya biyo baya ne bayan ɗan ƙaramin faɗa da ya rikice ya ɓarke kuma a tsakaninsu, inda gabaki ɗaya TikTok ya ɗau ƙura, sannan kuma gaba ɗaya hankali ya koma kansu a wato yinin yau Lahadi, yinin yau Litinin kenan. Menene ra'ayinku a game da wannan dambarwa da kuma rikici da suke yi? Za mu so da ku faɗa mana, sannan ku danna mana subscribing. Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Na ce zaki sa'anu da uwata dan ubanki aiki ne ya yi min yawa. Na rantse da izi tattalin Qur'ani aiki ne min. Na rasa yadda zan yi da raina, amma yanzu na ida na koma kan bakin cin gutsun uwar Sadiya Haruna. Sadiya Haruna, ina wannan uwar taki tsohuwa karon ta aiki wanda kika sha nonon matiwa. Na ci gutsun uwar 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 ta Sadiya Haruna Ilma Digo. Sadiya mai zina da mijinta, na rantse da iziyi sattin na Qur'ani lokacin da tana gidan Best Choice, in ba tana zina da mijinta ba, Ubangiji ya Allah, Allah sa, Allah sa ina mata kasa ta amshe ni, Allah sa a yanzu, Allah saka mutar ɗakin wannan lahiya. Na rantse da iziyi sattin na Qur'ani, shegiya Elma Digo, Sadiya Elma Digo, Sadiya Haruna Elma Digo, Sadiya mai cin mata. Ken Sadiya kina da bakin magana, ni da a gabana ke ci a ciki, a gabana ki kawo kayan shasha mana cike da cikin ɗaki na. Sadiya Haruna, ke ai abin da kika na Khadija sai ta yi shi. Insha Allah na Khadija sai an mata cikin shege. An Allah na Khadija ta zama babbar karuwa. Sai ta zama babbar karuwa na Khadija, an Allah na Khadija ita ce ajalinki. Insha Allah ciwon na Khadija ya tafi. Kuttun na Khadija ya kashe kin Allah na Khadija ta yi karuwanci. Duk abin da ta yi, wai tsaya, ina baban na Khadija? Yaushe ya sake ki, a yaushe kai idda? Shi ne kin samu miji mai haƙuri, na rantse da girman Allah. Kin samu miji mai haƙuri, a yaushe ya sake ki? Shekiya mai wasa da arme, kin yi asara mai wasa da arme, mai kwantaktin arme, kin yi asara daga zawwaci daga Saudiya nan gudun. Wai ta zo daga Saudiya ta yi ɗakin ƙato ɗan Daudu Zakka, shi ma na shi bidiyon da yayi. Ka kuma dan mai cin uwa ba ka ce mun ba wanga, ka ce wai ɗan Daudu kaza da kaza da kaza. In ni ɗan Daudu ne, kawo mun uwa ka ta ƙarƙashin kabari in ci ta a gaban ka dan ubanta. Dan uban uwar taka wanda ta mata, dan mai cin uwar uwarta. Dan uban uwarka wanda ta mata ita, dan mai tattaka tsinin gutsun uwarta, gutsun uwarta. Ke kuma Sadiya Haruna za ki gane baki da wayo. Za ki san kin yi faɗa da ni dan mai cin uwarki. Mu je zuwa. Gani me yasa ki na duk abin da ke so ki hudo shi. Kin ce ina san saka mai numfashi a gidan uwar wannan tsohuwar uwar taki mai tsohon nono. A gidan uwarki na mace zan saka mai numfashi.
Kana so kai faɗa da ni, to watan cin uwarka ya zo. Wallahi duk mutumin da ya taɓa ni, watan downfall ɗin shi ya zo kenan. Ka fita sabga na, bana tsoron ka. Za mu yi ta ta kare ni da kai. Kulla kan da nake yi ba girma na ba ne, shi yasa. Kulluwan ma ba wai ka fi ƙarfin ta ba. Ita ma girman ta in take duba. Shege wawa kazami. Wa yake tsoron ka? Wa yake tsoron ka? Ka turo Samma ta ba haƙuri, na ce ba zan haƙura ba. Ka turo Hajiya Nana ta ba haƙuri, na ce ba zan haƙura ba. Kuma ni ba na faɗa da kai, amma kowa ya mu'amalansa. Me yasa ba za ka yi mu'amalan ka ba ka fita a tsakana? Kowa zai mai shaida ba na shiga sabgan ka. Yau kai ne wancan haba ya ce kai ne ci abincin. Shege macuci, mutane suna ta tura maka kuɗin magani kana blocking ɗinsu. Shekara ta 8 ina business, ka taɓa jin mutumin da ya ce na damfare shi? Shege wawa, kazami ɗan luwaɗi. Zan ci uwarka, kuma in ka fasa rage min kai ɗan zina ne. Wa yake tsoron ka? Kaskantaccen ɗan daudu, wa zai kula ka? Kaskancin ka ake gani, da wanda ya kai ake kula ake yi da su. Kai kazami ne, ka gane. Yanzu kiran da zan ji da kula kan nan da ne, Allah ne kaɗai ya sani. Ina ruwanka da ni? Ka fita sabga na mana, shege ɗan bura uba. Lokacin da ina shiri da kai da aka kalla zalmalulun, mai bakin zalmalulun, dan uwarka ba kai ka kana fitowa kana zagin shi ba a kyauta mun ba.
Shege kaska raɓa jini, zulhu jahani, mai fuska biyu, ba na tsoron ka, ka yi min kaɗan ne. Da bakin shi fa ya je talk show na Abdul Gaya. My love, ko ba a gurin ko ba a talk show din Abdul Gaya je ke faɗa ba? A talk show din Abdul Gaya. Ni Sadiya ta min riga da wanda, Sadiya ta min mutunci, ta fi ƙarfin ci mutuncin ta. Yanzu dan uwarka wa ya sa ka ci mutunci na? Me na maka? Zan ci uwarka, bana tsoron ka. Murja za ka san da cewa ta raga maka ne. Bari mu fara da kai. Dan bura uba shege. Bayan cin mutuncin da ya ma Murji, kula shi ta manna mishi ta cika ban sabganta. Shege wawa, dan iska wanda bai san ciwon kansa ba. Sai ya gama cin mutuncin mutane ya zo ya ce wai su yi haƙuri. Ka taɓa jina na bada haƙuri a midiyan nan? Bana abu in yi nadama. Haka ya ce wai G-Fresh ɗan luwaɗi ne, ɗan daudu, ana cin shi ta baya. Ya haɗu da G-Fresh a Nijar, jiki na rawa, ka ba ma G-Fresh haƙuri. Haka ni ma kuluwa ce, amma ni ta saka. Ka ci min mutuncin duniya, ban taɓa kula ka ba. Ka zo ka ce min in yi haƙuri. Me yake damun ka dan ubanka? Wa yake tsoron ka? Zan ci uwarka. Abin da yasa bana kula ka saboda na fi ƙarfin ka ne. Ka min ƙarami ne. Zan ci uwarka. Kuma na san by now sako na ya isa maka. In ka fasa rage min wannan asalin ɗan luwaɗin da ka ce min ana cinka ta baya, kai ba asalin ɗan luwaɗi ba ne. Shege tsinanne, mahaukacin banza. Waye ne bai iya hauka ba irin naka? Mahaukacin banza mai fuska biyu wanda abin duniya ya rufe.
Shikenan fa. Shi nake tutiya da shi. Idan na mata ƙarya ba a ci ta a gabana ba, Kur'ani na izufi 60 ya ci ni.
Me?
Idan na mata ƙarya ba a yi sex da ita a gabana ba, Kur'ani na izufi 60 ya ci ni.
Aka yi wa, aka yi sex da wa?
Da Sadiya Haruna, ɗan mana.
A ina?
Kai, akwai abubuwa fa. Akwai abubuwa, ba nan ne amsa tambaya ba. Sai an je can za ka amsa query wallahi. Ba nan ne zan iya magana da ita ba. I pass that level. Ai na faɗa jiya. Ai wannan magana da na faɗa ne wanda ya sukuwa akan ta da ya ɗaga mata hankali.
Ke da
Ai shi ne ya ɗaga mata hankali. Da gaidin da ya sukuwa akan ta na kamo sunan shi wanda take cewa Abdul Shawo. Ai shi ne ya ɗaga mata hankali. In ba yi ba za ta zo za ta riƙa wannan haukan ne? Ta taɓa tashi ba this time kaga ta buɗe live? I'm ready for her. Tinkiyar Haruna. Wanda ya sa miki tinkiyar Haruna, wai yau shi kika ɗauka wai yake wai live wai yake ce miki kaza. Ya za ka zo ka sa min tinkiyar wane ina yar ai har duniya ta daɗe ba ka doso ido.
Wai tsaya, wai tsaya, ni akwai abin da ban fahimta ba. Ke dama can kin san da ke da Sadiya dama can kun san juna?
Mun san juna fa. Yanzu ina amanar ɗan uku ya zo ya nuna maka wata rigar ta, ga rigar nan a ƙasan a ɗaki na. Rigar da ake cewa ta cire a gidana ta zo gidana. Amma da ya uku yau zo hawa sama ɗora mu da rigar ka a saman allo. Ga rigar nan a ɗaki na. Ga rigar nan a ɗaki na.
Ina rigar take? Ɗauko.
Ba na so zama miki mahaukaciya, Sadiya Haruna. Zan yi ajiye faɗan hukuma fa. In ba zan yi ajiye faɗan hukuma mi gaba da gaba ba, kafira uwa ta ta haife ni. Normal kaya.
Da fatan dai kun ji irin dambarwa da kuma rigima da suke yi a tsakaninsu, da rigimar ta haɗu wajen mutane uku, aka yi ta dambarwa sosai. Amma abu ɗaya da za mu kula da shi shine kula da cewa lokaci fa ba mai jira ba ne, sannan duk abin da muka yi ƙwarai da gaske za mu je mu girba. Ya kamata mu ji tsoron Allah a duk abin da muke yi. Su ma waɗannan masifu-masifan da suke yi ya kamata su gyara. Allah ya ba su aron lokaci, sannan ya ba su aron ɗaukaka, sannan kuma ya ba su aron lafiya. Kamata ya yi su yi amfani da shi domin su mori gaba, ba wai ka yi abin da nan gaba za ka yi nadamar yinsa ba. Mu yi ƙoƙari mu yi sharing na wannan bidiyon domin saƙo ya kai musu. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa yadda za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban.